Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan lokaci. A yau za mu yi magana ne akan sentences. Idan aka ce sentence, ana nufin jimla. So types of sentences ana nufin jimloli kala daban-daban da za mu gani. To, a cikin jimlolin nan muna da akwai positive sentence. Idan aka ce positive, ana nufin mai kyau, ko kuma in ce misali positive da negative. To, a wannan wuri kuma muna magana ne akan abu mai kyau. Idan aka ce positive sentence, ana magana akan jimlolin da suke nuna amincewa ko kuma suke yin bayani. To, positive sentence wani lokaci za mu ce affirmative sentence, ma'ana affirm, ma'ana kalmomi ko kuma in ce jimlolin da suke tabbatarwa. Misalin jimla ta gaba ita ce negative sentence. Idan aka ce negative, ana nufin akasin wannan positive ɗin nan. Idan na ce maka negative sentence, ina magana akan jimloli waɗanda ba sa yarda da ko kuma ba sa amsa eh. Su ne negative sentence, kamar ka ce ba za ka yi wani abu ba, ko kuma ba za ka zo ba, ba za ka, misali ba za kan da kake ta faɗa, kana amfani ne da negative sentence. Shi kuma positive sentence gurin cewa za ka ko kuma na yarda da sauran wasu abubuwa. Na gaba shi ne interrogative. Idan aka ce interrogative, ana nufin tambaya. Tambaya shi ne ka tambayi mutum za ka zo ne? Wannan jimlar cewa za ka zo ne tana ƙarƙashin interrogative, ma'ana tana tambaya. Idan muka duba positive sentence, mun yi alaman plus a nan, alaman kenan jimla ce da take bayani ko kuma jimla ce wacce take nuna amincewa. Sannan negative sentence shi ga shi nan da minus, sannan interrogative shi kuma kullum a ƙarshen shi ana sa mishi question mark. Sai misali na gaba shi ne positive sentence, za mu ba da misalai. A positive sentence muna da misali kamar ka ce "I play football every weekend", ma'ana kowace bayan ko kuma kowace ƙarshen mako ko kowane ƙarshen mako ina ƙwallon ƙafa, ma'ana ina wasan ƙwallon ƙafa kowane ƙarshen mako. I play football, I play, ina wasan football, ƙwallon ƙafa, every weekend, kowane ƙarshen sati. Wannan jimlar in ka ji yana yin wani abu, to ba wai yana nufin tambaya ba, kuma ba wai yana nufin negative, ma'ana ba wai ba ya yi ba ya ce, a'a, yana yi. Misali na gaba shi ne it is okay, he is my teacher. He is my teacher. Shi ɗin malamina ne. Wannan jimlar ita ma ba tambaya ba, bayani ne. Sai kuma misali na gaba shi ne he will attend, okay, we will attend your wedding ceremony. We will attend, za mu halarci, attend shi ne halarta, your wedding ceremony, ma'ana bikin ka, ma'ana aurenka. Kamar yadda muka faɗa, attend yana nufin halarta. Misali, I did not attend, ma'ana ban halarci, misali haka, I did not attend school, ban je makaranta ba. I cannot attend, ba zan iya zuwa ko kuma ba zan iya halarta ba da sauransu. To, jimla ta gaba ita ce I understand your teaching style. Kai, ina gane yadda kake koyarwa. I understand, ina fahimta, your teaching style, yadda kake koyarwa. To, bari mu je misali na gaba. In negative sentence. Negative sentence ana nufin akasin positive sentence, ma'ana jimloli ne waɗanda suke nuna rashin yadda da ko kuma jimloli ne da suke nuna a'a, ba za su yi kaza ba da sauransu. Kamar misali jimlolin da za su ɗauki not ko kuma mu ce ba, kamar a Hausa. Misali, duk lokacin da kake magana sai ka zo ka ce ba za ka, wannan jimlar kaɗai ta zama negative sentence. A Turanci ba za ɗin nan, ma'ana ba za ka yi wani abun nan ba, muna amfani da not. Bari mu ga misali.
Misali su ne I do not play football every weekend. Idan ba mu manta ba, a baya mun ce I play football every weekend. Ma'ana ina wasan ƙwallon ƙafa kowace ƙarshen sati ko kuma ƙarshen mako. To a nan kuma muka ce I do not play football. Ba na wasan ƙwallon ƙafa kowace ƙarshen satin nan. Misali na gaba shi ne he is not my teacher. He is my teacher muka ce ɗazu, yanzu kuma muka ce he is not my teacher, yana nufin shi ba malamina ba ne. Misali na gaba shi ne he will not attend your wedding ceremony. Okay, we will not attend your wedding ceremony. Ba za mu halarci, wedding shi ne aure, ceremony taro, ma'ana ba za mu halarci bikin aurenka ba. Idan aka ce maka ceremony yana nufin biki. We will not attend your wedding ceremony. Ba za mu halarci bikinka ba. Na gaba shi ne I do not understand your teaching style. Ba na fahimtan yadda kake koyarwa. Da gaske ba ka fahimta? To, muna da farko mun ce I understand, yanzu kuma muka ce I do not understand. So ka duba nan mun zo mun sa, a farko muka ce nan ba mu sa do ba, nan ma ba mu sa do ba, amma yanzu mun sa. Me ya sa? Wannan darasin da muke maka ma gaba ɗaya muna so mu gabatar da kai ga irin waɗannan kalamai ne kamar irin su do da sauransu. Domin a ciki ne za ka samu abubuwa da yawa da za ka fahimci Turanci. Misali na gaba shi ne interrogative sentence. Interrogative yana amfani ne wurin tambaya, ko kuma aka ce interrogative sentence ana nufin jimloli waɗanda suke ƙunshe da tambaya a cikin ma'anarsu. Misali, za mu ce do I play football every weekend? Shin ina wasan ƙwallon ƙafa kowace ƙarshen sati? Ɗazu mun ce I play football every weekend, yanzu kuma muna tambaya shin ina wasan ƙwallon ƙafa? Allah sa muna gane bambancin. Sai he is my teacher. Shi ɗin malamina ne. Muka ce ɗazu, yanzu kuma wannan ya zama tambaya ce is he my teacher? Shin malamina ne shi? Sai kuma will we attend your wedding ceremony? Shin za mu halarci taron aurenka ko za mu halarci bikinka? Ɗazu kuma muka ce za mu halarta ne. So na ƙarshe shi ne do I understand your teaching style? Shin ina fahimtan ko kuma shin nakan fahimci wannan yadda kake koyarwa? To, meye kuskurenmu a nan shi ne idan har aka yi magana da tambaya, to ƙarshen kowace jimla dole ka sa wannan question mark ɗin nan ya zama a ƙarshen waɗannan jimloli, sai ya zama kamar haka. Duka da tambayoyi, alamar tambayoyi a ƙarshe. To, mun gama da interrogative shi ma. Ka fahimci bambancin positive ko kuma mu ce affirmative sentence da kuma negative ko kuma mu ce interrogative sentence, duka ka san bambancinsu? Bari mu gani to, bari mu gwada ganin yadda za su iya aiki tare. Bari mu gwada yin tambaya da kuma amsa, ma'ana question and answer. Now, do I play football every weekend? Shin ina wasan ƙwallon ƙafa kowace ƙarshen sati? Wannan a matsayin tambaya. Bari mu gani za ka amsa min da affirmative sentence, sai mu ce yes, I play football every weekend. Yes, na'am, ƙwarai, ko kuma ka ce eh, I play football every weekend. Ina wasan ƙwallon ƙafa kowace sati ko kuma ƙarshen sati. To, wannan jimlar farko interrogative, na biyu affirmative ko kuma positive sentence. Misali na gaba shi ne negative sentence. Bari mu ga yadda negative sentence zai amsa wannan tambaya.
Negative sentence na cewa no, I do not. Ka duba ya ce no, ina, sam sam, I do not. Not ɗin nan har yanzu yana nufin kwata-kwata, ma'ana ya ce a'a, I do not, ba na play football every weekend. Ba na wasan ƙwallon ƙafa kowane ƙarshen sati. Tambayan farko, tambayan dai na cewa shin ina wasan ƙwallon ƙafa kowane ƙarshen sati? Na farko affirmative ya ce eh, ina wasan ƙwallon ƙafa. Negative ya ce I do not play, ba na wasan ƙwallon ƙafa. Misali na gaba shi ne is he my teacher? Shin shi malamina ne? Affirmative ma'ana positive farko ya ce yes, tabbas, ƙwarai, lallai. Duka wannan yes ɗin za ta iya ɗaukan ma'ana. Ma'ana in kana so ka ce eh ko kuma tabbas ko kuma ƙwarai ko kuma na'am, duka za ka yi amfani da wannan yes ɗin. Za ka ce yes, he is my teacher. Na'am, shi malamina ne. Negative sentence kuma ya zo yana ce mana no, he is not my teacher. Ina, ba malamina ba ne. To, misali na gaba shi ne ya ce will we attend your wedding ceremony? Shin za mu halarci bikinka kuwa? Sai amsan farko affirmative sentence ta ce yes, we will attend your wedding ceremony. Tabbas za mu halarci wannan bikinka. Sai negative sentence kuma na cewa no, we will not. Ina, sam sam ba za mu, shi ne no, we will not. No, ina, ko kuma a'a ko kuma sam, we will not, ba za mu attend, halarci, your wedding ceremony, ma'ana bikinka ba. So positive sentence ya ce eh, za mu halarta, negative sentence ya ce sam ba za mu halarta ba. Ashe yanzu in ka gane duk wasu jimlolin da suke nuna ba za mu ko kuma ba za a, duka suna ƙarƙashin positive da kuma okay, suna ƙarƙashin negative sentence. Idan aka ce maka ba za a yi wani abu ba, negative sentence. Idan aka ce za a yi ko kuma na yarda ko kuma zan yi kaza ko kuma haka ne ko kuma da sauransu, duka suna ƙarƙashin affirmative ko kuma in ce positive. Sai tambaya ta gaba ita ce do I understand your teaching style? Shin ina gane yadda kake koyarwa kuwa? Shin ina gane koyarwarka kuwa? Yadda kake koyarwar nan ina ganewa kuwa? Bari mu ga amsar farko wacce take affirmative tana cewa yes, tabbas ko kuma ka ce ƙwarai, I understand your teaching style. Ina gane yadda kake koyarwa sosai. Ko kuma mu tsaya a iya ina gane yadda kake koyarwa. Negative sentence kuma ta ce no, ina, I do not, sam sam, I do not understand your teaching style. Ba na gane yadda kake koyarwa. Yanzu ya zan yi in gane wannan negative sentence ne ko kuma positive sentence? Mu lura za mu ga not, not a cikinsu. Shin ka fahimci me ake nufi da positive da kuma negative sentence? Za mu yi amfani da irin waɗannan ne domin mu koyar da kai abubuwan da za mu zo mu koyar a gaba. Ma'ana muna ɗan baka foundation akan abun da za mu zo mu koyar, kar mu zo muna koyarwa ka rasa ma fahimtar ma ina muka dosa.